wanda cikin falalashi da rahamashi ya sake dawo da mu makarantar mu tsakanin magarba da isha kamar yadda muka saba, a wadda ba mu samu mun zauna tsakanin magarba da ishan ba, ya zama mun kawo shi bayan isha. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiranmu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan makaranta ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya cire mana riya cikin dukkan ayyukanmu na ibada, ya sa mana ikhlasi a ciki kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. In ba mu manta ba, muna nan cikin Kitabu Sala, littafin da yake mana bayani akan wato sallah. Aka ce Kitabu Sala, bayani akan abin da ya shafi sallah. Miko allo da ya kure allo da ɗauko Allah ka wannan ɗauko Allah da wuri. Littafin da yake bayani akan abin da ya shafi sallah. Kuma in ban manta ba, jiya mun ajiye ne a ƙarshen babin da yake mana magana akan shin ya halitta lokacin da namiji yake sallan dare, idan ya zo sujuda, ya tunkuɗa, ya taɓa matarsa don ta tare ƙafafunta idan ya samu inda zai sujuda. Ina ga shine hadisinmu na ƙarshe a jiya ba? Yawwa. Sannan ci gaban karatunmu na yau shi kuma babi ne wanda yake magana akan wato idan wani abu ya samu mutum yana cikin sallah, ko na najasa ko na shin zai yi mace ta zo ta ɗebe wannan najasa? Misali, an ɗaura mutum wani abu, to shin mace zai yi mace ta zo ta share mar? Shine maganar da Imam Bukhari yake so yi mana anan insha Allah. Shine shi babul mar'ati tadruhu anil musalli shay'an min al aza. Babi na tadruhu anil musalli, mace za ta iya tunkuɗewa daga mai sallah ta share shay'an wani abu min al azani daga ƙazanta. حدثنا أحمد بن إسحاق، حدثنا أحمد بن إسحاق السرماري قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم. Tsakanin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qa'imun yana tsaye yana sallah, qa'imun a tsaye yana sallah, yana sallah wato a Ka'aba ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a Ka'aba yana sallah. Yusalli inda al-Ka'aba wa jam'u min Quraish fi majalisihim, aka samu wasu jama'a na Quraishawa suna zaune a majalisarsu. Iz qala qa'ilun minhum, sai wani mai fada daga cikin su yace, mana daga cikin wannan Quraishawa da suke zaune a Ka'aba lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sallah a Ka'aba, su kuma suna gefe a zaune. Iz qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana a cikin su yace, ala tanzuruna ila hazal mura'i, shin ba kwa ganin, ba kwa dubi zuwa ga wannan mura'i? In aka ce mura'i a gurinsu kamar wai wanda yake nuna aiki. Suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam mura'i, ba kwa ganin wannan mai yin wannan aikin nasa? Suka ce ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulani, wayan ku ne zai tafi zuwa ga ali fulan? In aka ce ali fulan, kamar a ce unguwa ko alayen su wani, ba ambaci sunan ba kenan.
Jama'ar su wani wani wuri ne da ake zubar da ƙazanta, suka ce wa zai je wannan gurin? Fa ya'midu ila qar'iha, fa ya'midu ila far'iha wa damiha wa salaha farasiha, ya je ɗebo tumbin raƙumi da kuma jini da irin abin nan na haihuwa. Wa zai je ɗebo wannan abin? In ya ɗebo, fa yaji'u bihi, ya zo da shi, summa yumhiluhu, sannan ya ɗan saurarawa annabi, ya ɗan saurarawa annabi lokacin da yake sallah, hatta iza sajada, har lokacin da ya sujuda, to wada'ahu baina katifaihi, sai ya ɗaura a tsakanin kafaɗunsa guda biyu. Suka ce wa zai iya yin haka? Wada'ahu baina katifaihi. Fan ba'asa ashqahum, sai aka samu wani marashin rabon su ya tafi. Fan ba'asa ashqahum, aka ɗauki mara, aka tada marashin rabon su ya tafi, ya je ɗebo wannan ƙazantar ya zo da ita. Falamma sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujuda, wada'ahu baina katifaihi, sai daura tsakanin kafadun annabi guda biyu masu albarka. Wa sabata annabi sallallahu alaihi wasallam sajidan, manzo Allah sai ya tabbata cikin sujuda. Wa dhahiku, sai suke wa annabi dariya bayan sun daura mar wannan abu, hatta mala ba'dhum ila ba'd, har shashin su yake karkata zuwa ga shashi, min adhahiki, saboda dariyar izgilanci da suke wa annabi. Fan talaqa mundaliqun ila Fadimata, sai aka samu wani ya tafi zuwa ga sayyida Fadimatu alaiha salam, wa hiya Juwairiyatu, fa aqbalat tas'a, sai nana Fadimatu ta taho tas'a, tana gaggawa. Wa sabata annabi sallallahu alaihi wasallam sajidan, annabi kuma ya tabbata a cikin sujuda, hatta lokacin da ta zo, hatta alqatfu anhu, sai ta ɗebe wannan kazantar da aka ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ta share ma. Wa aqbalat alaihim, sai ta fuskanto gurin waɗannan Yahudawa, a waɗannan Qurayshawa da suke zaune, tasubbuhum, tana gaya musu maganganu marasa daɗi akan sun yi wa annabi ɓatanci. Sai ta jiyo tana musu faɗa, tana gaya musu maganganu marasa daɗi akai. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salata, lokacin da manzo Allah ya gama sallah, da ya gama sallar shi, kala, sai ya ce: "Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish." Yace: "Ya Allah, ina so kamun maganin Quraishawa. Alayka bi Quraish, ya Allah ka halakar da Quraishawa." Manzo Allah sai ya faɗa sau uku. Summa samma, sannan sai manzo Allah ya ambaci wasu daga cikin su. Manzo Allah ya ce: "Allahumma alayka bi Amr ibn Hisham, ya Allah ka halaka Amr ibn Hisham, wa Utbatu ibn Rabi'a, da Utbatu dan Rabi'a, wa Shaybatu ibn Rabi'a, da Shayba dan Rabi'a, wal Walid ibn Utba, da Walid dan Utba, wa Umayyah ibn Khalaf, da Umayya dan Khalaf, wa Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, da Uqbatu dan Abi Mu'ayth, wa Umarat ibn al-Walid, da Umarat dan Walid." Waɗannan mutane guda guda bakwai manzo Allah ya lissafo su akan yana so Allah ya ɗau mataki akan su, akan wannan wulakanci da suka yi wa, da suka yi cin mutunci da izgili da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To take annabi addu'a kuma Allah amsawa yake. To shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qala Abdullahi dan Mas'ud sai ce: "Fa wallahi, ina rantsuwa da Allah," ya ce, "laqad ra'aytuhum sar'a, haƙiƙa na ga waɗannan mutane sar'a, dukkan su an kashe su, na gan su a zube, yawma Badrin, a ranar yaƙin Badar. Summa suhibu ila alqalibi, sannan aka jaga wasu aka zuba a cikin rijiyar nan ta Qalib." Rijiya ce a nan Badar. Qalibi Badar shine rijiyar Badar. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa atba ashabul qalibi la'anatan." Yace: "Ya Allah, ka biyar da tsinuwa ga ashabul qalib, mutanen da aka zuba su a rijiyar nan, Manzo Allah ya ce Allah ka tsine musu albarka duniya da lahira. Ka san wannan mutane sun yi asara. Manzo Allah ya tsine musu duniya da lahira. Bayan waccan addu'a da aka yi musu ta halaka. To wannan addu'a ta sa a ranar yaƙin Badar shi Abdullah bin Mas'ud sai ya ce lalle ya gansu dukkan su, duk wanda Annabi ya lissafa ba wanda ba a kashe shi ba a Badar. Su Abu Jahal, su waɗannan sauran duka. Sannan sai aka ja gawarsu kuma aka zuba a cikin wannan rijiya ta Kalib. To shi ne sai manzo Allah ya kuma ya bi su da tsinuwa. Banda tsinuwar da ya musu a duniya, bayan sun mutu an ɗura su a rijiyar kuma sai manzo Allah ya ƙara tsine musu albarka, hatta a lahira ma tsinannu ne kenan. Subhanallah. Wannan mutane sun yi asarar duniya da ta lahira. Allah ya kiyaye. Kitabu mawaqitis sala, sai littafi da yake bayani akan mawaqitus sala, wato magana akan lokutan sallah, mawaqit lokuta na sallah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ay waqatahu alaihim, waqatahu alaihim. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance akan mu'minai kitaban mawqutan, wato an yi shi ne abu ne na wanda ake wa lokaci. Waqatahu alaihim, ya lokantar da shi akan su. Ma'ana ba yin sallah sai lokaci yayi, wani abu ne na wajibi, in lokaci kuma dole a tashi yayi. To shi wannan kitab din magana zai ne akan lokutan sallah, zai magana ne akan lokutan sallah, kowane sallah ga lokacin shi a hadisance. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال قرأت على مالك عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز أكر الصلاة يوما. Nace lalle Umar dan Abdul Aziz ya jinkirta sallah wata rana. Fa dakala alaihi Urwatu ibn Zubair, sai Urwatu dan Zubair ya shigo gurin shi. Fa akhbarahu, ya bashi labari, annal Mugira ibn Shu'ba, cewa lalle Mugira dan Shu'ba akara salata, shi ba ya jinkirta sallah yawman wata rana, wa huwa bil Iraqi, lokacin yana Iraq. Fa dakala alaihi Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud ya shigo gurin shi, al-Ansari, mutumin Madina. Faƙala ya ce, ma haza ya Mugira, ya haka ya Mugira ka jinkita sallah? Alaysa qad alimta, shin bai zama haƙiƙa ka san cewa anna Jibrila salawatullahi wa salamuhu alaihi nazala fasalla fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ai haƙiƙa ka san cewa lalle Jibrilu ya sauko yayi sallah, da ya sallah fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Summa salla, sannan Jibril ya ƙara saukowa yayi sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Summa salla, sannan ya ƙara saukowa yayi sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi sallah. Summa salla, sannan Jibril ya ƙara saukowa ya salla. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya salla. Summa salla, sannan ya ƙara saukowa ya salla. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla. Summa qala, sannan sai ci bi haza umirta, da wannan ne aka umarce ka ya Rasulullah. Wato in mun kula da wannan fasalla summa salla fasalla summa salla ɗin nan, in muka lissafa za mu ga su biyar ne. In ka ɗauko daga farko inda ya ce kad alimta anna Jibrila salawatullahi wa salamuhu alaihi nazala fasalla, ko fasalla fasalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya sauko yi sallah, manzon Allah yi na farko kenan. To shine malamai suka ce sallar azhar Lokacin azhar ya sauko yi wannan, ko kuma lokacin asuba ko lokacin azhar. Inda azhar ne aka fara, to da azhar ya sauko yi sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai sallah. Da ya sallah, summa salla, sannan lokacin la'asar ma sai ya sauko, Jibrilu ya sallah, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sallah. Summa salla, sannan lokacin magariba Jibrilu ya sauko yayi sallah, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ma ya sallaci magariba. Summa salla, sannan lokacin isha Jibrilu ya sauko yayi sallah, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ma ya sallaci isha. Summa salla, sannan lokacin asuba Jibril ya sauko ya sallaci asuba, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya sallaci asuba. Summa qala, to daga nan ne sai mala'ika Jibrilu sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi haza umirta, da wannan ne aka umarce ka, aw bi haza umirtu, ko da wannan ne aka umarce ni in zo in gaya maka. Ina ba ta mun gane. Sallah lokaci nawa kenan? Biyar. Bi haza umirtu, da wannan aka umarce ka. Kenan sallah ta zama umarni daga wa? Daga Allah subhanahu wataala. Ina ba ta mun gane. Bi haza umirtu. Fa qala Umar, sai Umar ya ce li Urwa, i'lam, ka sani, ma tuhaddisu bihi, abin da kake ba da labari da shi, awa inna Jibrila huwa aqama li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqta salati. Shin baka san cewa Jibrilu shine ya ajiye wa manzo Allah lokutan sallah ba? Shi ajiye masa lokacin sallah. Qala Urwatu, Urwatu ya ce kazalika kana Bashir ibn Abi Mas'ud yuhaddisu, haka Bashir dan Abi Mas'ud ya kasance yana ba da labari an abihi, daga babansa. Qala Urwatu, Urwatu ya ce walaqad haddathani Aishatu, Nana Aisha haqiqa ta bani labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-asr, ya kasance yana sallatar la'asar. Kana yusalli al-asr, yana sallatar la'asar, wa shamsu fi hujratiha, lokacin rana na cikin ɗakinta, ma'ana rana ya haska cikin ɗakinta a lokacin sallar la'asar kenan. Wa shamsu fi hujratiha qabla an tazhara, kafin ta bayyana. To wannan hadisin, in ba mu manta ba, Imam Malik da shi ya buɗe Muwatta Malik ko? Yawwa, hadisin Imam Malik ya buɗe Muwatta da shi. Babu qaulin lahi ta'ala munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Babu na faɗin Allah ta'ala munibina ilaihi. In mun kula, wancan babun yayi magana akan lokutan sallah, ya ba da lokaci kenan. Me ake buƙata da mu a nan? Yin sallah akan lokaci, ko kulawa da sallah akan lokaci. Kada ka bari wata larura ta kai ka yin sallah har ya kai ga lokaci na laruri. Ka yi sallah akan lokaci. Sannan babin bayan yana nuna mana lokacin sallah, yana nuna mana kuma muhimmancin sallah kanshi. Ka duba yadda aka turo mala'ika Jibril ya zo ya samu annabi, ya ce Allah ya turo ne, ya ce in zo maka da lokacin sallah, ga yadda sallah take. Aka gwada sallar asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. In Jibril yayi, sai manzon Allah ya. Akwai wata riwaya da take nuna ma in Jibril yayi, manzon Allah yayi, sahabbai su bi shi. A haka aka gina sallolin guda kamsu salawat nan guda biyar duka da lokutan su da komai aka aji. To in mun kula kenan, ashe babu bayan lokutan sallah da ya ba mu, kuma yana nuna mana muhimmancin ita sallar kanta. Saboda haka ƴan uwa, kar wasa da sallah, kula da sallah sosai. To shi kuma wannan babin Imam Bukhari ya kawo shi ne a akan mahimmancin sallar har yanzu. Shi ya saka sai ce babu qaulin lahi ta'ala, babu na faɗin Allah ta'ala, munibina ilaihi, mutane su zama suna masu komawa zuwa ga Allah. Munibina ilaihi, mutane su koma zuwa ga Allah. Ma'ana munibin al'inaba, komawa Allah. Ya ka ce ma'ana atta'i mai tuba, ma'ana mu tuba dukkan mu tuba zuwa ga Allah, shine munibina ilaihi. Mu tattara gaba ɗaya mu koma ga gawa ga Allah subhanahu wataala. Sannan sai ya ce wattaquhu, kuma a ji tsoron shi, a koma gare shi, a ji tsoron shi. Sannan na uku sai ya ce waqimus salata, kuma ku tsaye da sallah. Wannan babin yana da muhimmanci, yana ba da mafita ne ai. Duk wata matsala da ake ciki, kowace irin matsala ce, wannan ayar da an yi aiki da ita to matsala ta warware. Na farko dai munibina ilaihi, jama'a su koma zuwa ga Allah. Kaga kenan in an bar Allah a dawo gurin wa? A dawo gurin shi kenan ko? In har an bar Allah ne to a dawo gurin Allah, munibi ne ilai. Jama'a ya zama sun dawo wa Allah. Sannan wattaquhu, su ji tsoron shi. A ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron shi. Daman kuma a shi jin tsoron Allah ai shi ya saka ma wani gurin Allah bai keɓe iya mumine ba ma, sai ya haɗe janar ya kira sai ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ko ya ayyuhan nas, ya ku mutane gaba ɗaya, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangiji. Mun gane. Amma in ana so a kawo haqqa tuqatihi sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Amma a jin tsoronsa na general sai Allah ya haɗe ya ce ba sai mumunan kaɗai ba ana, a'a, gaba ɗaya, gaba ɗaya a haɗa ji tsoron Allah gaba ɗaya, kar a zama, kar a yi gibi, dukka gaba ɗaya mutane su ji tsoron Allah. To anan sai ya ce munibina, jama'a komawa Allah, sannan wata ƙuhu a ji tsoron shi. Jin tsoron Allah ita ma hanya ce da za ka samu kullewa. Shi ya saka a wata aya ya ce wa mai taqillaha, sai ya ce yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Ashe kaga kenan in kaga mutum na shan wahala ba shi da tsoron Allah. In dai baka ji tsoron Allah to ba za ka rabu da wahala ba, ko ya kake ko kai waye kuma. Amma matakar kai taqiyi ne, mai tsoron Allah ne, ko mace ko namiji, to za ka samu mafita, za ka samu rayuwa mai kyau, za ka samu rayuwa mai daɗi. Amma in dai ka bar Allah, baka tsoron Allah, kuma ka ce daɗi za ka ji, to kana yaudara kanka ne, kana yaudara kanka ne kawai. Ba yadda za a yi ka bar Allah, ba tsoron Allah cikin lamarinka, kuma ka ce kana so ka ji daɗi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Munibina ilai, jama'a su koma wa Allah. Shi kenan ana sa mafita a komawa Allah. Mafita tana gurin wa? Tana gurin Allah ne. Wata a koma Allah, a ji tsoron shi kuma. Duk abin da za ka yi ya zama kana da tsoron Allah, ka zama taƙi a kowace irin harka kake yi, ka zama akwai tsoron Allah a ciki. Kowace irin harka ce, shugabanci ne, mu'amala ce haka, kasuwanci kake yi, zamantakewarka ne da jama'a, zamanka da maƙoci, zamanka da iyalanka, kasuwancinka, kowace irin mu'amala kake yi, ka sa tsoron Allah a ciki. In ka sa tsoron Allah a ciki, to Allah zai shiga lamarinka sai baka mafita. Yanzu duk wahala nan da ake cewa ana sha ta kowace fuska, wallahi rashin wannan abu guda uku ne. Mun bar Allah, ba mu koma Allah ba. Mun bar shi kuma ya muka ƙi tunawa mu koma, kuma sai muka ƙi mu ji tsoron Allah. Na uku shine kuma sallar mu ba ta tafiya daidai. Shi yasa nace wannan babun na da muhimmanci. Munibina ilai wattaquhu waqimus sala, ku koma wa Allah da tuba, ku ji tsoron shi. Na uku sai Allah ya ce waqimus sala, kuma ku tsaye da sallah. Sallar ku ta zama mai kyau. A tsaye da sallah, sallah ta zama mai kyau.
A yi ta bisa ƙa'ida yadda musulunci ya nema. Wa aqimus sala. Sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikin. Kuma sannan kar ku kasance daga cikin mushrikai. Wala takunu minal mushrikin, kar ku zama daga cikin kafirai. Kenan akasin wannan abin guda uku ba ɗabi'ar musulmi ba ne, ɗabi'a ce tawa ta kafirai, ɗabi'a ce ta mushrikai. Barin Allah ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Rashin jin tsoron Allah ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Rashin tsaida sallah ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Kamar Allah yana kwaɓar mu ne yana cewa kar ku ɗau ɗabi'a irin ta kafirai, shine ma'anar wala takunu minal mushrikin, kar ku zama daga cikin kafirai. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salah wala takunu minal mushrikin. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عباد هو ابن عباد عن أبي جمرة عن ابن عباس قال قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga Abdullah bin Abbas ya ce jama'an nan ta Abdul Qais sun gabato gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalu, suka ce inna, suka ce mu ya Rasulullahi mun taho ne hazal hayy min Rabi'a, daga wannan jama'a ta kabilar Bani Rabi'a. Walasna nasilu ilayka illa fi shahril haram, ba ma iya samu mu taho gare ka sai cikin wannan watannin na alfarma wanda ba a yaki a ciki, shine za mu samu mu zo inda kake. Umurna bi shay'in, suka ce ya Rasulullah ka umarce mu da wani abu na akuzu anka, da za mu riƙe shi daga gurinka, wa nad'u ilaihi man wara'ana, kuma in mun koma mu kira wanda muka baro a gida, wanda muka baro su a bayan mu, mu umarce su su ma su aikata wannan abu. Faqala, sai manzo Allah ya ce amurukum bi arba'in wa anhaakum an arba'in, zan hore ku da abu huɗu, zan hana ku abu huɗu. Al-imanu billah, imani da Allah. Kaji, al-imanu billah, imani da Allah, tsantsar imani da Allah. In aka ce imani da Allah, al-iman, kaga in ka koma hadisin Sayyidina Umar wanda mala'ika Jibril ya zo a mutum yake tambayar manzo Allah akbirni anil iman, sai ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Ko shika-shikan imani guda nawa kenan? Guda shida. To a nan Imam al-Bukhari ya kada sai ya ce na farko al-iman billah, manzo Allah ya ce ina umarta ku da imani da Allah. Suma fassara halahum, sai manzo Allah ya fassara musu da ita cewa shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, cewa ni manzon Allah ne, wa iqamus salati, da tsaida sallah, wa ita'uz zakka, da ba da zakka, wa an tu'addu ilayya khumusa ma ganimtum, sannan kuma ku kawo kumusin abin da kuka samu na ganima, tunda kuma yaƙa ne. Wa anha ani dubba'i wal hantami wal muqayyari wan naqir, sannan ana hana ku waɗannan abubuwa, wato wasu abubuwa ne na kane na maye, na shaye-shaye, da shi wannan dubba da hantami da muƙayyari da naƙir, duka manzo Allah ya ce waɗannan abubuwa guda huɗu su ma ya hane su. Mun yi su a Kitabul Iman, wannan hadisin kamar maimai ne. Babul bai'ati ala iqamis salati, sai babu na albai'ati ala iqamis salati, wato kayi mubaya akan tsaye da sallah, kai wa shugaba mubaya akan alƙawarin zaka tsaye da sallah. Kaji fa, mubaya amma ana gina ta akan tsaye da sallah saboda muhimmancin sallah. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا قيس عن جرير بن عبد الله قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم.
Jariru dan Abdullahi ya ce bay'atu Rasulullah, na yi wa manzon Allah mubaya'a ala iqamis salati, a bisa tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wan nusi li kulli muslimi, da yin nasiha ga dukkan musulmi. Nayi wa annabi mubaya'a akan wannan abubuwan guda uku: tsaye da sallah, ba da zakka, nasiha ga dukkan musulmi. Naka ce nasiha ga dukkan musulmi, ma'ana ya zama ka ba kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. In ɗan uwanka musulmi ya buƙaci ka masa nasiha, ba wai misali in aka ce nasiha saɓani yadda muke tunani, a ce bari wani zan ma nasiha, ka zauna ka ce masa ka bar kaza, ka yi kaza, abu kaza ba kyau, ba shi muka ɗauka nasiha ba. A'a, wannan amru bil ma'ruf ne yayi. Shi nasiha shine ma'ana kar ka cuce shi, kar ya cuce ka. Duk abin da za ka yi masa, ka masa gaskiya. Duk wata mu'amala da za ku yi da shi, ya zama za ka mar gaskiya ne, kar ka cuce shi. In an ɗau wannan salon, ya kake gani? Za a zauna lafiya. In ya zama ban cuce ka ba, ka cuce ni ba, za mu zauna lafiya. Na maka nasiha, ka mun nasiha. In na ganka ba na tunanin na ga macuci, in ka gani baka tunanin ka ga macuci, ba yadda za a yi in muka bi wannan tsarin, ba yadda za a yi kaga ba a zauna lafiya ba, saboda an ba kowane ba abocin haƙƙi haƙƙinsa. In ka gana cuta, an ƙi a zauna lafiya, ana zamba, ana zalunci, to ba a ba wa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa ba ne, ba a yi wa juna nasiha ba. Amma matuƙar an yi wa juna nasiha, to za a ga an zauna lafiya. Amma matuƙar ba a yi wa juna nasiha ba, to ba yadda za a samu zaman lafiya. Allah ya kiyaye a ce ana zaune lafiya kalau, ba wata matsala komai. A duk al'ummar da kaga suna zaune lafiya kalau, to an yi wa juna nasiha, an ba duk mabucin haƙƙi haƙƙinsa, to sai ga an samu zaman lafiya. To kaga hatta akan wannan, Jariru dan Abdullahi ya ce akan waɗannan abubuwa ne wa Annabi mubaya'a. Babu salatu kaffaratu, babina as-salatu kaffaratu, sallah kaffara ce na zunubai. Yin sallah yana kankare mutum zunubai inda ya tsaye da ita yadda shari'a ta nema. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش قال حدثني شقيق قال سمعت حذيفة قال كنا جلوسا عند عمر رضي الله عنه. Yace wataran, ya ce na ji Huzaifa yana cewa muna zaune wataran gurin Sayyidina Umar, Allah ya daɗe shi. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce mana: ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna? Wayan ku ne ya haddace faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan sha'anin fitina, akan sha'anin fitina? Waye haddace wata magana ta annabi? Waye taɓa jin annabi yayi magana akan wata fitina haka? Qultu, sai nace ana. Yace ni na haddace. Ana, ya ce ni na haddace. A kama qalahu, kamar yadda ya faɗe shi. Ƙala, sai ce ahlihi, fitina mutum cikin iyalansa, wa malihi, da dukiyarsa, wa waladihi, da 'ya'yansa, wa jarihi, da maƙocinsa. Waɗannan fitintunin yukaffiru has-salatu was-sawmu was-sadaqa. Ai waɗannan fitintunin duka yukaffiru has-salatu, sallah na kankare ta, was-sawmu, da azumi, was-sadaqatu, da sadaqa, wal amru wan nahyu, da horo da hani na kankare su. Ƙala, sai ce laysa haza uridu, ba wannan nake nufi ba, ba fitinar iyalai ba. Akwai fitina ta iyalai ai ko? Ya fitinar iyalai take? Rashin zama lafiya ne kai da su ko? A to ai ci da sha kan wajibi ne ka bata. A ko su huɗu ne, wannan fitina tana da ko su huɗu ne. Shi yana magana wa ita kaɗai ce in ba mata kishiya ba. Eh?
Shi haka ya fahimci fitinar iyalai. Na fitinar da za ta kai mutum har ya bar addini. Eh, matsalar su ta sa ya shiga wani hali. Eh, har ma misali ba ya bar addinin gaba ɗaya ba, har dai ya zama dai shi ma ya goge zama fitinan nan. Ana yin haka yi. In fitina ta kai fitina, kai ɗin ma sai ka goge, kawai ka zama fitinan ne kai ma. To kaga ƙarshen fitina ta iyali. Mun gane ai. To wai in mutum ya haɗu da shi Umar mace, Allah sauƙi, in ya haɗu da shi Umar mace, to ya haɗu da fitina ta iyali, ya zama shi umma ce. To mutum ya haɗu da fitina ta iyali saboda baka da nutsuwa, ko duk inda kake tunaninka na yana can ne. In ka tayi dawowa gida kana tunanin ta ya za ka zo gida, eh, me za ka zo ka tarar? Jiya ga musibar da aka yi jiya, ya kuma in an zo wace za a yi?
Dan musibar har zai je faɗa wani kasuwanci
Yawwa, Allah ya kiyaye, bai iya zagi ma sai ya koya. Ko bai iya faɗa bai zama mafaɗaci na gaske. Na? Na?
Shi namijin ba shi da haƙuri ne yake so.
Eh, a shi ba wani ake magana ba, kawai fitinar iyali ake so a gwada mana. Fitina ta iyali, ko mu gane ba, wai fitinar su ɗin ba ana nuna kowace ce fitinanniya ba ai. Mun gane ai. Ya ba kowace ce fitinanniya ba, a koda ita fitinar ma bata san shi ba ai. A koda za ga yana zaune da iyalinsa lafiya, to amma kuma duk da haka shi ma akwai lokacin da in ta dan motsa zai dan shiga cikin fitina. Ai dole ce, tunda fitinar an faɗi ta ɗin sai an same ta dole. Mun gane ai. A fitinar fi ahli kenan, ko fitnatur rajuli fi ahli, fitinar mutum cikin iyalinsa. Mun gane ai. Sannan wa malihi, sai fitina ta dukiya, fitina cikin dukiya, kuɗi. Ana samun fitina kuma a samu? Eh, na akwai ta ba? Yawwa. To ga fitinan iyali, sannan ga fitinan dukiya, eh? Sannan sai ce kuma wa waladihi, da fitinar 'ya'ya, da fitinar 'ya'ya, fitina kan fitina kenan. To fitintinin nan uku in ka kula duk ana cikin su mafi yawa, in ba wanda Allah ya kiyaye ba. Eh?
A tsakiya ake.
Mutum ya samu matsala ɓangaren iyali. Ya kuta da kaga wannan ma fitina ce ai. Fitina ce, saboda ya samu ya kuta daga sharrinta, ya zama wajibi sai ya ce da ita. Mun gane ai. Kuma ga abubuwa duk sun cancanta. Na'am.
Idan mutum bai dage da addu'a, duk wannan abin insha Allah.
Na?
In mutum yana dagewa da addu'a, sai dinga zuwa mata.
Eh. Eh, in yana addu'a ba?
Kamar ɓacin rai iyalan nan, ba ta mar kana la ilaha illallah, la ilaha abin da aka zai
Haka, to daidai ne wannan. Amma yaya ya tsakaninka da Allah? Dole sai an samu gyara. Munibi ne ilaihi wattaquhu wa aqimus sallah. Dole sai an koma din. Addu'a daidai ne, addu'a za ta gyara komai. Addu'a tana gyara komai. Amma ya kamata kuma ka zama jajirtacce, ya zama tsakanin kai da su ɗin ya zama akwai nasiha. Ko? Kai baka musu nasiha, su ma su maka nasiha. To ita ce mafitar. Ya zama kana yi musu adalci, suna ma adalci, kana ba su haƙƙinsu, suna baka haƙƙinka. To amma duk da haka wai fitinan nan kar mu ɗauka babu ita, dole sai ta shigo. Eh, wata aba ce wanda tana ɗamfare da mutum ai. Yawwa, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Ki dole ne dama. Inna min azwajikum wa auladikum. Yawwa. To haka abin yake, wannan dole ne dama sai wannan fitina ta shigo.
Ma'ana dai in ya zo ka san dama akwai shi, to ya ka san kuma me mafita. Mun gane ai. To kaga ya ce a fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi, sai ya ce wa waladihi, fitina ta ƴaƴansa. Allah haɗa ka da takadarin yara, ka tura su makaranta su ƙi yin karatu, zama tantirai, Allah ya kiyaye. Ka kasa control ɗinsu. An haɗu da babbar fitina shi ma. Duk wata abin da aka ɗauko ya ce a ɗan wane, subhanallah. Kana kasuwa amma waya ana neman ka police station, ana neman ka ina ne, Allah ya kiyaye. Kaga ai an haɗu da babbar fitina, Allah ya kiyaye. Sannan sai ya ce wa fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladi, sai ce wa jarihi, sai kuma fitina ta makoci. Tsakanin ke da makocin ke zama ba jituwa haka kurum, kuma ka ji ya tsane ka, ka tsane shi, ba jituwa tsakani, sai yawan faɗa, sai yawan musiba. Kana ganin kai ne mai gaskiya, shi ma yana ganin shi ne mai gaskiya, kai ne makareci. Kaga wani ita ma fitina ce sabuwa wadda za ta hana mutum zaman lafiya. Mun gane ai. Yawwa, to shine da ya kirgo waɗannan sai ya ce yukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqa. Wai yana kankare ta in har fitina ce, to sallah da azumi da sadaka na kankare su. Kulawarka da sallah, azuminka mai kyau, yin sadaka zai sa ka samu sauƙi. Haka amru da nahyu yana kawowa. Qala, sai ya ce alaysa haza uridu, ba ina nufin wannan ba, walakin alfitnatu allati tamuju kama yamuju al-bahru, ina nufin fitinar da za ta taho kamar yadda kogi ke tahowa. Irin wannan fitinar kun taɓa ji annabi ya yi magana a kanta, yake tambayar sahabbai. Qala, sai ya ce laysa alayka minha ba'sun ya amiral mu'minin, ba ka da matsala in dai wannan ne ya amiral mu'minin. Inna bainaka wa bainaha baban, tsakanin kai da wannan fitina akwai wata ƙofa mugulaqan a rufe, akwai ƙofa a rufe, ma'ana baka da matsala da wannan fitinar. Mun gane. Ƙala, sai ya ce ayyuksaru am yuftahu, shin wannan ƙofar buɗe ta ake ko karya ta ake? Ƙala, sai ce izan a karya ta ake ko buɗewa? Ƙala, sai ya ce yuksaru, a karya ta ake ba buɗewa ba. Ƙala, sai ce izan in ku haka ne to la yughlaqu abadan, ba za a rufe ta ba kenan har abada. Qulna, sai muka ce akana Umar ya alamul baba, shin sai na Umar ya san ƙofar? Kala ya ce na'am, eh, kama anna dunal gadi al-lailata, kama yadda yake gobe ko dare. Inni haddastuhu bi hadisin, ni na bashi labarin wannan hadisi, laysa bil agali, wato babu galabi a ciki. Fahimna, amma ce sai muka ji tsoron annas ala Huzaifa, da matambayi Huzaifa. Fa amarna Masruqan, sai muka umarci Masruq. Fa sa'alahu, sai ya tambaye shi. Fa qala, sai ya ce albabu Umar, Umar kawai shi ne sai na Umar. Ma'ana bayan ya bar duniya ko fitina za ta fulle. Mun gane, kuma hakan ne. Mun gane. In ba manta ba, shi kansa daga fitinar faruwar fitinar bayan ya zame mar hanyar shahada sa ko yana sallar da asuba aka soke shi da wuka. In ban manta, daga nan fitinar ta faso, eh aka zo aka yanka su sai na Usman, aka zo aka ta yaƙi yaƙi, aka yaƙi su sai na Ali da abin da ya kama da haka, dukansu ga su na fitintinu ne duka. Allah ya kiyaye. To na ima da dama ya ce karya ta ake, ya ce to in dai karyawa ne, ya ce to ba da zancen rufewa. Mun gane. Haddathana Qutaybah qala haddathana Yazid ibn Zura'in an Sulaiman at-Taymi An Abi Usman an-Nahdi an Ibn Mas'ud anna rajulan asaba min imra'atin, anna rajulan asaba min imra'atin qublatan. Lalle wani mutum yayi kiss da wata mace, shedan ya ɗebe shi yayi kiss ɗin wata. Fatan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai zo gurin manzon Allah, fa akbarahu, ya bashi labari, ya ce ya Rasulullah, ga musibar da ta faru da shi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya: aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl, innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Aqimis salata, ka tsaida sallah, tarafayin nahari, a gefen yini biyu, wa zulafan min al-layl, da wani yanki na duhun dare. Innal hasanati, ya ce lalle salloli guda biyar, yuzhibuna sayyi'at, suna tafiyar da laifuffuka, suna share laifuffukan mutum. Ma'ana an kai sallah na kankare maka zunubai. Fa qala rajul, sai wannan mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ali haza, ni kaɗai ne haka? In ne sallar shi kenan zunubin wannan abin da ne babu, ni kaɗai ne yake da wannan gatan ƙofa? Ƙala, sai annabi ya ce a'a, li jami'i ummati kullihim, ga dukkan al'umma ta gaba ɗaya. In mutum shedan ya ɗebe shi wani laifi, to in yi sallah, sallah tana kankare wannan zunubi. Mun gane ai, amma malamai suka ce ana nufin saga'i bawa, ba ka je ka aikata kaba'ira haka kawai da gangan kuma ka ce in kai sallah, sallah za ta kankare. Ya sa malamai suka ce ita sallah ai tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana mutum yayi alfahsha. In dai mutum sallarsa tana yin kyau, to ba zai ki yin aiki mara kyau ba. In dai mutum yana yin sallah mai kyau, to ayyukan laifukan ma ba zai yi ba, sallarsa za ta hana shi. Ko kayan niyyar yi kawai sai ga Allah ya hana ka. Sata, zina, luwaɗi, maɗigo, wasu ayyuka na banza duka, in dai mutum yana tsare sallah, kina kiyaye sallarsa lokaci biyar a jam'i, to wannan sallar tashi za ta hana shi aikata duk wannan munanan ayyuka. In kuma sagaya da suka shigo mar, to yana yin sallar kuma sai ya kankare mar wannan zunubi, ƙananan zunuba. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Annabi ya ce ga dukkan al'umma ta, ba ga kai kaɗai ba. Babu fadlis salati liwaqtiha, babu na falalar sallah liwaqtiha, ga lokacinta, ma'ana falalar sallah akan lokaci. حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال الوليد بن العيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو، ya ce na ji Aba Amrin Ash-Shaybani ya qulu haddathana sahibu hadhihi dar, ya ce ma'abucin wannan gidan ya ba mu labari. Ya nuna wani gida, ce mai wannan gidan ya ba mu labari. Aka shi Abdullah bin Mas'ud, ya ce mai wannan gidan ya ba mu labari. Wa ashara ila dari Abdullahi, sai nuni gidan Abdullah bin Mas'ud. Qala, ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai dai Abdullahi ya ce wata ran na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, wannan ayyul amali, wannan aiki ne ahabbu ila Allah, yafi soyuwa a gurin Allah? Wani aiki ne a cikin ayyuka wanda Allah ya fi so, ahabbu ila Allah? Qala, sai annabi ya ce masa as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Allah yana son wannan. Ka tashi da ladan ya kira sallah, a ba da sallah akan lokaci. Allah yana son wannan sosai ba. Haka manzon Allah ya ce as-salatu ala waqtiha. Saboda haka mu ringa kula da sallah mu akan lokaci. Duk lokacin da an kira sallah zaka tashi kai sallah, to kana yin aikin da Allah ya fi so. Tunda kana aikin da Allah ya fi so, kai ma zaka zama cikin waɗanda Allah ya fi so ko? As-salatu ala waqtiha. Qala, sannan sai Abdullah bin Mas'ud ya ce suma ayyu, bayan wannan sai wanne? Qala, sai ce birrul walidaini, yawa iyaye biyu biyayya, yawa iyayenka biyu biyayya shine yake biyo bayan sallah akan lokaci. Ma'ana yana daga abin da Allah ya fi so bayan sallah akan lokaci kuma iya iyaye biyayya, shi ma Allah yana son shi. Ka zama kana wa iyayenka biyayya, to Allah yana son haka. Yasa wasu malamai suka ce wannan yana fassara wata aya ne da Allah yake cewa anishi kurli wa liwalidayka, ka gode mun, ka gode wa iyayenka biyu. Ma'ana in kai sallah akan lokaci to ka gode wa Allah. Sannan bayan sallar kuma in kai wa iyayenka biyu addu'a, to su ma ka gode musu, ka sauke wannan nauyi. Anishi kulli wa liwalidayka. Shine a nan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sallah akan lokaci na biyu kuma shine yi wa iyaye biyu biyayya, ai wa iyaye biyayya, Allah yana son haka. Kala ya ce summa ayyu, sannan sai wanne? Kala sai ya ce al jihadu fi sabilillah, yin jihadi na da addinin Allah, shi ma Allah yana son shi. Kala ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud ya ce manzon Allah ne ban labari da waɗannan maganganu. Wala wistazattuhu, da na nemi ƙari lazzadani, da ya ƙara, amma sai na tsaya ukun nan kaɗai ko a as-salatu ala waqtiha, birrul walidaini, al-jihadu fi sabilillah. Da na ce masa summa ayyu, sai wanne, to zai ƙara mu. In ce summa ayyu, sai wanne, zai ta ƙara mu. Yace da na nemi ƙari da annabi ya ta ƙara mu. Babu salawatul kamsu kaffaratun, babu na sallah lokaci biyar kaffara ne na zunubai. Ka riƙe sallah lokaci biyar yana kankare mutum zunuban shi. حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثني ابن أبي حازم الدراوردي عن يزيد عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Daga Abi Huraira, lalle shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa manzon Allah ya ce ara'aytum, ku bani labari, law anna naharan bi babi ahadikum, a ce an samu katan falko, katan tafki shine nahar, a samu wani kogi a ƙofar ahadikum, ƙofar gidan ɗayan ku, amma katan kogi a ƙofar gidanka. Manzo Allah ya ce ya bi taslifi kullu yawmi kamsan, kuma kullum magidancin nan zai fito ya shiga kogin ne ya wanka sau biyar. Ga kogi a ƙofar gidanka kuma za ka fito kullum ka yi wanka sau biyar. Sai manzo Allah ya ce ma taqulu zalika yubqa min daranihi, me zaka ce? Kana ganin zaka ce abin nan dattin sa sai saura? Mai wanka sau biyar a yini a cikin kogi zai samu sauran datti a jikin shi? Ƙalu, sai sabo suka ce la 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 yubqa min daranihi shay'an, ai ba abin da zai saura a jikinsa na datti. In dai datti ne babu shi, wanka sau biyar a yini a kogi ba sauran datti ya Rasulullah. Ƙala, sai manzo Allah ya ce zalika masalus salawatil kamsi, to haka misalin salloli guda biyar suke, yamhullahu bihi alqadaya, Allah yana kankare zunubai da su. Da kayi sallah sai a dubi zunubanka sai a kankare maka. Ya saba wani hadisin ya ce in kai sallar asuba, to da ka zo kayi azhar, zunuban da ke tsakanin asuba da azhar to sai Allah ya yafi. In kai la'asar, zunuban da ke tsakanin azhar da la'asar sai Allah ya yafi. In kai magariba, zunuban da tsakanin magariba da la'asar sai Allah ya yafi. In kai isha, zunuban da ke tsakanin isha da magariba sai Allah ya yafi. In kai asuba, zunuban da ke tsakanin asuba da isha sai Allah ya yafi su. Kaga innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Mun gane. Babu kuma aje na lokaci yayi ko? Ko da saura? Ha? Yayi kuma aji. Ha? Ha? To 9 da minti 1 sai mu aje kenan ko? Insha Allah gobe muka yi fiqhu sati kuma sai mu daura.
Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ta'ala ya yafe mana. Abinda muka fassara shi da kuskure ko muka fassara da tuntuɓan harshe bai zo daidai ba a harafi ko jumla ko kalma, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana da mu da ku duka. Wanda muka fassara daidai kuma dacewa ce daga Allah ta'ala, da mu duk da ku duka, Allah ya ba mu ladan. Allah ya kare mu cikin karatu, ya sa ya amfani mu duniya da lahira, ya sa ya zai mana sila na annabi ya yadda da mu, Allah ya yadda da mu, Allah ya yadda da mu, annabinsa ya yadda da mu, ya sa ya zai mana sila na samun kankarewar zunubai gaba ɗaya, ya zai mana dalili na haɗuwa gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala, jihar mu ta Yobe, ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ya ƙara musu albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Gonakinmu da kasuwanninmu, dukkan neman mu na alkhairi, Allah ka sa albarka a ciki. Allah ka sa damunan mu ta harshe ta albarka, ka raba mana fari da ƙwari da dukkan musiba ta damuna, Allah ka kiyaye mu. Allah muna roƙon ka, marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiya. Magabatan mu, Allah ka gafarta musu, mu da suka bari, Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa, masu albarka na taimakon addini, ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji, duk abin da ya tsanani Allah ka sauƙaƙa shi zama mai sauƙi. Allah kai ne mai saita komai, Allah ka saita mana lamuran, Allah ka daidaita mana ƙasar mu, ka daidaita mana lamuran, komai ya zama cikin saiti. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin, ka tsare mu, ka tsare mana imani. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfar 11, salatu annabi 11. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.